Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da haka tare da fatan alkhairi. Har yanzu dai muna cikin labarin mun nan ne mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na 8. Cikin takaici ta kashe wayan, bai fi mintuna kaɗan ba Habiba ta zo. Ta ce, me ya faru ne sahiba? Nan ta kwashe komai ta gaya mata. Habiba ta gyara zama ta ce, ni fa ina zargin yarinyar nan tana haɗa miki da surƙullinsu na ƙauye. Baki ji ma boka ya faɗa ba? Ta ce tsinanniyar yarinya, wallahi na tsane ta. Habiba ta taɓe baki ta ce, ni da zaki bi shawarata, da kin fita daga harkanta, kin bar mata Marwan ɗin. Ke fa babbar yarinya ce, bai kamata ki dinga nuna kishinki akan namiji haka ba. Ta ce lalle ma. Kina nufin na bar mata Marwan? Ta ce, ba za ki iya ba ko? Ta ce ƙwarai. Ta ce da ni ce, wallahi bar mata shi zan yi, in yi rayuwata cikin farin ciki da annashuwa. Ta ce abu ne mai wuya na bar mata Marwan. Ki ma daina wannan zancen Habiba. Habiba ta ɗan gyara zama ta ce, me zai hana to mu je wajen wani bokan? Ta ce ni fa duk inda za mu je mu je, in dai buƙata ta za ta biya, ya rabu da ita. Ta ce Mary kenan, shikenan. Ki sa mana rana, mu je gun na kan dutse. Ta ce wani sa rana? Da ba dan ina jin tsoron kar Marwan ya tambayi munafikin can ba, da mun je mun dawo yanzu. Ta ce wa zai tambaya? Ta ce mai gadi ma. Ta ce shi kuma asuwa? Ta ce shi a mai faɗar gaskiya. Ta ce aikan. Yanzu dai zan samu lugugui ta ki kuwa? Maryam ta ce, ke dai baki gajiya wallahi. Ta ce ya za a yi na gaji da gwana kamar ki? Nan suka faɗa aikata masha'arsu. Tunda Marwan suka ɗau hanya shiru ba mai wa kowa magana. Bacci ya awon gaba da Nafisa, hakan ko ya ba Marwan daman kallonta son ran shi. Har ya tsaya ya siya wa babanta kayan abinci da Hajiya bata farka ba. A gajiye suka iso ƙauyen, gidan mai gari suka sauka. Hajiya ta yi murnar ganin su sosai. Ta gabatar musu da abinci da ruwa mai sanyi da soyayyun kaji. Marwan ya yi ɗakin Adamu, Nafisa ta zage sai labarai take bai ma Hajiya. Ta ce yanzu fa ina turanci. Hajiya ta ce ba dai yaren Yahudawa ba. Ta ce shi, kai ya, ban ji daɗi ba. Ta ce yana da daɗi fa. Ta ce ku ka sani. Ta ce ni na matsu na ga babana. Ta ce aikan ya kamata don kun daɗe ba ku ga juna ba. Ta yi murmushi. Adamu da Marwan ne suka fito. Adamu ya ce kaga matar yaya, sai a tashi mu je gun baba ko? Ta ce gidanmu? Ya ce eh. Kai da sauri ta tashi ta sa gyalenta. Hajiya ta ce yanzu ko take maganar shi. Marwan ya zuba mata ido kawai don yana son kasancewa a jikinta. Tunaninta da kafa za su tunda babu nisa, amma sai ta ga sun shiga mota. A ƙofar gidan nasu ta ga babanta yana wankin hula. Marwan ya tsaya ya fita. Marwan na tsayawa ta fita da gudu tana cewa baba. Shi ma ganinta ya sa fuskar shi haske. Da fara'a ya ce, Nafisatu? Ta ce na'am baba. Ya ce ke ce? Ta ce ni ce baba. Marwan da Adamu suka duka suka gaishe shi, ya amsa cikin kulawa. Ya ce mu shiga ciki, nan suka shiga. Da Baba Lare suka fara arba, duk suka gaishe ta, ta amsa fuska daure. Nafisa ta ƙara gaida ta, ta ce haba yarinya, kin gaishe ni na amsa, to me za ki daɗa damuna? Nafisa ta ce ki yi haƙuri baba, ina lantana? Ta ce tana ɗaki. Ta ce to bari mu gaisa da baba na zo. Ta ja tsaki, bata ce komai ba. Ɗakin baba ta shiga. Don su Marwan tuni sun yi ciki. Nafisa ta kalli baban nata ta ce, ya jikin naka? Ya ce da sauƙi. Marwan da Adamu suka haɗa baki wajen cewa Allah ya ƙaro sauƙi, ya ce amin. Nan baba ya dinga jinsu da hira, don gaskiya ya ji daɗin ganin Nafisansa, shar da ita. Can su Marwan suka mishi sallama. Za su tafi ya ce, yaushe za ku tafi? Marwan ya ce, da yau amma sai gobe. Ya ce Allah ya kai mu, ya ce amin, suka fita. Baba ya ce da Nafisa, ba wata matsala ko? Ta ce ba komai, wallahi ina jin daɗi na. Ya ce to madalla. Wani yaro ne yake ta shigo da kaya ɗakin baba. Sanda ya gama shigo da su tsaf, baba ya ce, kayanki ne ko? Ta ce eh. Maman ya Marwan ce, ta ce a kawo muku kayan abinci ko? Kayan abinci ko ina ga shi ya siya. Baban ya fito don mishi godiya amma sun yi nisa. Ya dawo yana sa mai albarka. Atamfofi ne kusan 10.
Les biyu ga kuma shadda uku su ne kayan da momi ta bayar. Kayan abinci ko buhun shinkafa ne da katan ɗin taliya tare da samo har da man gyaɗa. Ya ce Allah ya musu albarka, ta ce amin. Baba, ka ɗau shaddodin. Ya ce to, kin ga sai a bai ma Hassana biyu, mai ruma biyu. Ta ce zan ba wa maman Fatsima les. Fatsima na bata atamfa. Ko baba? Ya ce eh yayi. Kya ma haɗa mata da kayan abinci. Ta ce to. Ya ce sauran kaya sai a ba Lare. Suka ci gaba da hiransu hankali kwance. Larai ko ta dai gane Marwan shine mijin Nafisa, amma san bata gane Nafisa ba. Tunda yaran nan ya fara shigo da kayan abinci jikinta yayi sanyi. Dan bata daɗe da yi ma baban Nafisa gorin ya ki kawo musu abinci ba. Ta fara tunanin kayan waye, can dai ta kasa daurewa, ta shiga ɗakin. Sai ganin ta suka yi kamar an jefo ta, ta ce, "Ni ko malam, kayan waye wannan?" Ya ce mijin Nafisa ne ya kawo. Da ke ta san ba shi ne da su ba, ta washe baki ta ce to an gode. Nafisa ta kalle ta, babu Larai ba dai san abin duniya ba, ta ce a ranta. Nan baba ya nuna mata kasan kayan da suka yi. Ta hau masifa, wai su Hassana asuwa da za a ba su turmi biyu, ya ce haka ya ga dama. Ta ce har da ba wa maman Fatsima da Fatsima, ya ce eh wannan kuma ra'ayin Nafisa ne. Ya faɗa yana mai kallon Nafisan. Ta ce wanne Nafisa? Wannan Nafisa ce? Ya ce ƙwarai, kin ga ikon Allah ko? Ai bata san lokacin da ta saki kayan hannunta ba. Ta ce Nafisa? Ta ce na'am. Ta ce dama ke ce? Ta ce eh. Bata ƙara magana ba, ta kwashe sauran kayan abincin ta fita. Bayan ta kwashe kayan ta fita, baba ya ce, kin ga abin da ‘yar uwarki Lantana ta yi ko? Ta ce me ya faru baba? Ya ce yarinyar nan Yakubu ne ya mata ciki, yanzu haka tana tare da shi. Tana tare da cikin, ashe ya mata ciki sau huɗu suna zubarwa. To da ke Allah ya yi asirinsu sai ya tonu, shi yasa wannan ya ki fita. ‘Yan iskan yara, ashe shi yasa ya ki aurenta. Nafisa ta waro ido ta ce, ciki baba? Ya ce, Ke Larai take ta iskantawa. To ga dai iskancin akan ‘yarta. Nafisa ta yi shiru tana tuna ranar da suka gansu a lungu. Aiko Nafisa ta ga yadda Lantana ta rame ta yi baƙiƙirin da ita. Su Hassana sai nan da nan suke da Nafisa suna murnan kaya. Abin ya bayo Nafisa mamaki yadda suke kula ta ko dai sun daina jin tsoron Baba Larai ne. Har gidan Fatsima Nafisa ta je bayan ta je gun mamanta. Ta ko same ta da kyakkyawan ɗanta kuma ta ji daɗin ganin ta sosai. Ta ce Nafisa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ta ce Allah, ta ce wallahi kamar a taɓa jini jikinki, kamar a taɓa ki jini ya fito. Ga 'yar ƙiba da kika yi gwanin sha'awa bulbul da ke. Ta ce ke ma ai hakan take. Ta ce ban kai ki ba. Suka ɗan taɓa hira ta bata tsarabanta ta koma gida. Marwan ya saka Hajiya a gaba akan lalle ta sa wani ya je ya kira Nafisa don a cewar shi baya son ta kwana a gidan. Ta ce to Marwan. Nan ta sa almajiri ya kira ta. Nafisa na zaune ɗakin babanta tana tunanin Lantana, duk tausayinta ya kama ta. Almajirin ya zo ya gaya mata Hajiya na kiranta, ta ce ga ta nan zuwa. Sanda ta jira babanta, ta gaya mai, yayi murmushi ya ce, ki yi Larai sallama sai da safe kawai. Haka ko ta yi. Ta nufi gidan mai gari abinta. Bayan sallan isha suna cin abinci da Hajiya, Nafisa ta fara bata labarin Lantana. Ta ce duk alhakinki ne Nafisa, mu bar zancen. Ga abincin mijinki can, ki kai mai don na ji dawowar shi daga masallaci. Ta ce to ina na ya Adamu? Ta ce zai zo ya ɗauka. Ta ce to, ta ɗauka ta fita. Da sallama ta shiga, yana kwance yana waya, ya bi ta da kallo har ta ajiye. Ta fuskanci da Maryam yake waya, kishi ya kama ta, amma ta sa a ranta sai ta katse wallahi. Don haka sai ta haye gadon. Ji kawai Marwan ya yi bakinta cikin nashi. Makis ɗin da ya koya mata, shi ta mishi. Sanda ta tabbatar Maryam ta gaji da cewa hello, hello, har ta kashe wayan kafin ta yi ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma kash ta ja ma kanta. Cikwaikwaita ta Marwan ya hauyi, sam ya fita daga hayyacinsa. Allah ne ya ƙwace ta, da sauri ta yi ƙofa, cikin narkarkiyar murya ya ce, Fina. Ta tsaya, ya ci gaba. Zuciyata ta cika da ƙaunarki. Filis ki bani ruwan zuma na soyayyarki. Na san ke ce za ki gamsar da ni. Idan kika bar ni cikin ruwan maɗaci, zan shiga wani hali. Ina son ki, ina son ki, ina son ki. Wayar shi ta yi ƙara. Maryam ce. Ta ce, ban yadda ka ɗauki wayan nan ba. Ta fita. Ya bi wayar da kallo tare da murmushi.
Ya ce, "Kin kai wajen Fina." Kallo ɗaya Hajiya ta mata ta gane a birkice take. Yadda ta ga Hajiya ta tsaita kallonta a kanta sai ta yi tunanin kar dai ta zargi wani abu. Ta ce, "Ya na ganki haka?" Cikin i'ina ta ce, "Na tsaya magana ne da wata ƙawata." Hajiya ta yi murmushi irin nasu na manya. Ta ce, "Ayya, lafiya dai ko?" Ta ce, "Ƙalau, mun gaisa ne kawai." Ta ce, "To koma ɗakin mijinki." Nafisa ta haye gado ta ce, "Ai da ya Adamu za su kwana." Ta ce, "Kin tabbata?" Har da cewa wallahi. Washe gari Nafisa suna karyawa da Hajiya ta ce, "Sati zan yi Hajiya." Ta ce, "Ya kamata ka, don kin kwan biyu Marwan." Don kin kwan biyu, Marwan ne ya shigo cikin shirinsa, ya kalli Nafisa. Da sauri ta yi ƙasa da kanta, ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya." Hajiya ta ce, "Ya na ganka cikin shiri? Har ma kun gama karyawa?" Ya ce, "Eh, yanzu za mu tafi, ana nema na agun aiki." Da sauri Nafisa ta kalle shi ta ce, "Ina, a nan za ka ƙara shi hutuna." Bai kula ta ba, Hajiya ta ce, "To Allah ya kiyaye, ya kai ku lafiya. Ke tashi ki haɗa kayanki, bari na je na duba momin ku daddawa, ku tafi da ita." Bayan ta fita, Nafisa ta ce, "Haba yaya, don Allah." Ya ce, "Me kuma na yi?" Ta turo baki ta ce, "Ni ka bar ni na ƙara hutuna a nan." Ya dawo kusa da ita ya ce, "Don Allah, ki taimaka mu tafi. Wallahi idan kika matsa min na barki ba zan taɓa samun nutsuwata ba." Ta ce, "Amma ya yayi saurin ƙasa ita da cewa, "Amma mai Fina, don Allah ki haƙuri, mu tafi filis." Ta kalle shi, gaskiya ne zai iya shiga wani hali. Haka ta shirya kanta ba don taso ba. Suka masu Hajiya sallama, ta ce, "To ga tsarabar ta nan." Nafisa ta ce, "To mun gode." A ƙofar gidan su Nafisa Marwan ya tsaya, suna fitowa daga motar baban Nafisa ya fito, nan Marwan ya mai bayanin tafiyar su yanzu, ya dinga musu addu'a. Nafisa ta shiga cikin gida ta musu sallama, Baba Larai ko kallonta bata yi ba, su Hassanan ne suka amsa mata suka bi ta da addu'a, ta fito abinta. Baba ya ce, "To Nafisatu, Allah ya kiyaye." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Kin ga mijinki ya ƙara ban kuɗi." Ta kalli Marwan wanda yake ƙoƙarin shiga mota ta ce, "Allah ya saka yaya." Bai kula ta ba. Ta shige motar ita ma tana wa baba bye bye. Marwan ya ja motar. Sun yi nisa sosai da ƙauyen Nafisa ta kalle shi. Cikin narkakkiyar murya ta ce, "Yaya? Yaya na?" Wani zir ya ji tun daga kansa har babban yatsansa. Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Na gode da kyautar da ka yi wa babana." Ya ce, "Ni ma na gode da yarje min da kika yi wajen dawowa yau." Cikin shagwaba ta ce, "Ai duk abin da zai sa ka katse ta da cewa, "Kar ki sa na yi hatsari, please." "Ba za ka yi ba yayana." Ya ce, "Ina jin muryanki har cikin zuciyata." Shiru ta yi bata ƙara magana ba. Dama shi haka yake so, don ya sani sare muryanta kawai yana sa mai. Don ya sani sare muryanta kawai yana haifar mai da masifar santa. A haka suka iso gida. Abin mamaki, sai ga Maryam ta ce musu sannun ku da zuwa. Har da cewa ta musu abinci, ita dai Nafisa sashin ta yi. Da ke tana fashin sallah, wanka ta yi ta miƙe a gadonta abinta. Marwan ma wanka ya yi. Ya yi sallah, bayan ya idar ne Maryam ta zauna gefen shi tana mai fari da ido, ya ƙare mata kallo, tabce da wando a jikinta sai ƙamshi take. Ya ce, "Kin yi kyau my love." Ta ce, "Na sani, me ya hana ka ɗaga wayata jiya?" Ya ce, "Dalili mai ƙarfi." Ta ce, "Wani dalili?" "Wanda zai sa ka ƙin ɗaukar wayata." Ya ce, "Ba buƙatar ki sani, don ciwon ki ne." Ta taɓe baki ta ce, "Na dafa muku abinci mai kyau don na san za ku dawo da gajiya." Ya ce, "Thanks my love, kamar kin san ina jin yunwa." Ta yi murmushi mai ɗauke da saƙonni kala-kala. Ta ce, "Mu je ko?" Ya kama hannunta ya ce, "Tukunna dai, don ina da buƙatar ki." Ta yi dariya, ta ce, "Ai na ɗauka ka buɗe Nafisa ne." Ya yi saurin rintsa ido don ta fama mishi abin da yake so. Ya ce, "Ni na isa, ga ki?" Ta bushe dariya, ta ce, "Allah ko?" Ya ce, "Ya." Nan ta sakar mai jikinta yayi yanda yake so da ita. Sanda ya samu nutsuwa ya yi wanka ya nufi dining. Ko da ya buɗe abincin da ta ce ta yi mai kyau, kaɗan ya rage ya yi amai, ya yi saurin rufewa. Don indomi ce da kwai ta haɗa, ƙarni sai tashi yake. Ya ce, "Maryam," da sauri ta fito. Ya ce, "Wannan shine abincin?" Ta ce, "Eh." Tashi ya yi, ya nufi ɗakin Nafisa. Ta bi shi da kallo ta ce, "Za ka sani ne, daga kai har ita." A bedroom ya ganta, tana bacci hankali kwance. Nafisa kenan, ba zai iya tashinta ba, shi yasa ya koma ɗakin Maryam.
Ta ce, "Ina Nafisan?" Ya ce, "Ta yi bacci." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a kashi na gaba. Insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.